أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وبهجة قلوبنا سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم أجب دعانا. Alhamdulillah, a wannan yammaci na Litinin, yau muna 20 da nawa? 28? To, yau muna 28 ga wannan wata mai albarka, watan Almuharram, shekara ta 1448 bayan hijira Annabi mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine daidai da ranar 13 ga watan 7, watan Julai kenan ko, shekara ta 2026 bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi da mahaifiyarsa Sayyida Maryam alaihi salam. Alhamdulillah, a wannan yammaci kamar yadda muka saba za mu ci gaba da karanta wannan littafi da muke karantawa, littafin Mizanul Hikima, littafin da Al'allama Ayatollah Al-Sheikh Muhammad Rishahari ya rubuta, kuma littafi da yake bayani akan akhlaq, ibadat, mu'amalat da sauran al'amura dai gabaki ɗaya. Ya yi ƙoƙari, Allah ya saka mashi da alkhairi. Muna cikin babin da ke magana akan imani. Za mu tashi akan hadisi na 1309. Haka ne ko? Shine shafi na 285. To, kamar yadda muka saba, yawanci idan akwai tambaya da muka ga tana da muhimmanci, duk da yake tambayoyin kowace tana da muhimmanci, mukan ansa gwargwadon dai abin da Allah ya sanar da mu, insha Allahu. Akwai wani bawan Allah da ya tambaya, kuma sai ɗazu muka haɗu da shi wurin gaisuwa na wata daga cikin ƙannenmu Bahijja da ta rasu, yar gidan marigayi Iyan Zazzau Alhaji Bashar Aminu. Allah ya mata rahama, Allah ya sa tana kyakkyawan matsayi, mu ma Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya tausaya mana. Ya yi tambaya akan maganar zaman makoki, cewa ya ji wani malami a Kano, ya ma faɗi sunan malamin, akwai Professor Bashir Ali Umar, cewa ya ji ya yi magana akan zaman makoki, kaman mazhabar Malikiya ta hana a zauna a yi gaisuwa ko wani abu makamancin haka. To, a gaskiya ni dai a iya yaƙini na, kuma haka na gaya mishi, bai fahimci abin da shi Profesa Bashir Ali Umar ya faɗa ba. Kai Alamin, je ka ɗauko littafin nan, yana nan akan kujera motasar, akan dogo kujera ta nan gefen inda nake zama. Ni a iya fahimta na, a wannan zamanin, musamman a ɓangaren waɗanda suka fi shahara da cewa ko ahalus sunna ko izala ko salafiya, gaskiya ni dai ban ga mutumin da, ko in ce ban ga mutanen da suka san fikihu yanda ya kamata kuma suka fahimce shi da kyau irin shi Professor Bashir Ali Umar da Dr. Ahmad Abubakar Gumi ba. A ɓangaren ahalus sunna suna daga cikin waɗanda, a ɓangaren izala kuma nake nufi, suna daga cikin waɗanda Allah ya hore musu fahimtar fikihu, sun yi karatun zaure kuma sun fahimci fikihu gwargwadon iko. Saboda haka gaskiya maganan cewa Professor Bashir Ali Umar ya yi magana akan kaman mazhabar Malikiya ta hana zaman ansan ta'aziyya balle a kawo abinci, gaskiya bai fahimci maganan Professor Ali Umar ba, ba haka ya faɗa ba. Akwai a littafin Minhajul Muslim Wanda yana daga cikin littafai da suka yi suna sosai a ɓangaren sunna, musamman a wannan ƙarnin. Malamin da ya rubuta Minhajul Muslim, Sheikh Abubakar Jabir Aljazairi, ainihin su mutanen Algeria ne, amma ya daɗe a Madina, har ya zama profesa a jami'ar Madina. Shi ya rubuta Minhajul Muslim. A babin ta'aziyya, dan lokacin mu bai da yawa, shi ya sanya ba zan ɗauko shi ba. Amma a babin sallar jana'iza da babin yadda ake wa mamaci wanka da sauran dai abin da ya shafi wannan, ya kawo cewa yana daga cikin sunnoni a zauna a yi ta'aziyya. Kuma in an zauna a yi ta'aziyyan wanda aka marasuwa, a dinga gaya masa maganganu da za su kwantar mishi da hankali. Har ya kawo maganan wasu malamai sun ce babu laifi, wasu daga cikin magabata a sahabbai sun ce babu laifi cewa a wannan zaman shi wanda aka yi marasuwa, saboda kunci ko baƙin cikin da yake ciki, ana ma iya kawo wasu abubuwa da za su ɗan sa shi dariya domin a sauƙaƙa mashi baƙin cikin. Idan yana cikin kuka, yana cikin jimami, yana cikin damuwa, aka ɗan yi wani abu da ya ji dariya, zuciyar shi ta kwanta, sai kaga ya iya cin wani abu, sai kaga ya iya shan ruwa ko wani abu. To saboda haka yana daga cikin muhimmancin zaman ta'aziyya, kamar yanda shi Sheikh Abubakar Jabir Aljazairi ya kawo. In mutum ya duba Minhajul Muslim zai ga wannan. To amma tambayar da yake yayi ta akan mazhabar Malikiya ne, shi ya sanya sai na ga mu dai dama an ce Malikiya ƙarshen littafi shine Mutasar ko Mukhtasar Khalil. To a taƙaice zan ɗan karanta abin da Shehu mai Mutasar ya faɗa, shi Shehu Halil, a cikin shafi na 55, a fasalin da ke bayani akan fasalin fi wujubi gusulil mayyiti bi mutahhirin, wajibi ne a yi ma mamaci wanka da abu mai tsarkakewa. To idan ya duba a ciki zai ji inda yake magana, yake cewa wa tahya'atu ta'ami li ahlihi, ya zama sunna a ringa yin abinci ana kai wa iyalan mamaci. Mu mun taso dukkanmu wanda dai suke irin shekarunmu, balle wanda suke samanmu, mun taso an yi rasuwa za a ringa yin abinci da magariba, wasu da safe da magariba, amma dai na magariba kusan tamkar an ɗauke shi yin tuwon sallah. In dai an yi rasuwa, to za a yi abinci a ringa kaiwa gidan mamaci. Saboda yawanci kamar yadda akwai hadisi da ina ganin ko Imamul Baji ne ya kawo, naman ta inda na gani, yake maganan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akwai wani daga cikin sahabban shi da ya rasu a Madina, sai manzon Allah ya ce isna uli ali na ta'aman, ku yi ma iyalan gidan wani abinci, fa innahu atahum ma yashghalhum, haƙiƙa abin da ya ɗauke musu hankali ya same su. So da haka yanzu ba magana yin abinci ba ne, ana cikin jimamin mutuwa. Ko mun iya abincin iyalin shi suna iya ko a cika gishiri ko a sa yaji da yawa ko a wani abu dai. Saboda haka manzon Allah ya ce a yi musu abinci, a kai musu. To shi ya sanya shi nan Shehu Khalil, Shehu mai Mutasar, sai ya ce wa tahya'atu da'amin li ahlihi, ana son a shirya abinci, a kai abincin a matsayin kyauta ga iyalan wanda aka yi marasuwa. An gane Hausan? Wanda aka yi marasuwa yana da kyau a kai mishi abin, a kai ma iyalan shi abinci. Haka Shehu Halil ya faɗa. Ya ce kuma wata aziyatun, sannan kuma yana da kyau a yi musu ta'aziyya, a zauna a ta'aziyya, a zo a yi gaisuwa, maƙocinka ne ya rasu, eh to Allah ya ji kanshi, Allah ya mai rahama. Wannan duk yana daga cikin abin da yake da muhimmanci a yi. Daga ƙarshe sai kawo adamu umkihi, wannan akan maganan kabari ne, kada a zurfafa ko wani abu makamancin haka. Amma dai a taƙaice kaga ai wannan littafi Mutasar littafin mazhabar Malikiya ne, kuma mu a ɓangaren mazhabar Malikiya a nan Magrib ba mu da littafi sama da shi da ake yi a zaure, don Mudawwana Yawanci sai gogaggu, ba yawanci ma wanda duk ya kai ya mutasar to zai iya karanta mudawwana ɗin, sai dai kila bayani ɗaya ko biyu da zai iya nema ko ya samu. Saboda haka ba laifi ba ne a yi. Sannan kuma a ƙasa za ka ga inda malamin da ya sharhi na wannan littafin ya ce, li'ajali muwasatihim wa izharul adafi alaihim, za a kai musu abinci ne domin a tausaya musu, a kuma nuna jimamin wannan rashi da aka yi, da kuma nuna da kai da su duk abin ya shafe ku, kuma a nuna musu tausayawa. Bihi lafi ma yaf'alul an, ya ce amma ba fa abin da ake yi a yanzu ba, min amalil wala'imi, wanda ake yin amfani da dukiyar mamaci a mai da shi rasuwan ta zamanto walima. Ya ce ban da wannan, min malil mutawaffi, wanda ake ɗauka daga dukiyar mamaci. Ya ce fazalika, yin wannan bid'atun makaruhatun, bid'a ce makaruhiya, wa yuhramu, yana ma iya zama haramun, iza kana fil warasati qasiran, in ya zamana ma a cikin mamatan akwai talaka wanda taɓa wannan dukiyan a ce an ringa ciyar da mutane shi an cutar da shi, saboda haka zai iya zama haramun. To ta iya yiwa kila nan ya ji ƙarshe kawai, yanda shi profesa ya yi magana a kai, kila nan kawai ya ji, to sai ya ɗauka yana nufin duka ne gaba ɗaya. An gane Hausa? To saboda haka ba laifi ba ne, amma dai kada a maida abun biki, kada a maida shi walima, kada a maida shi shagali, kada kuma a ringa taɓa dukiyar marayu ana yin wani abu a kai. Wannan shine abin da nake gani a taƙaice zan yi bayani a kai. Allah ya datar da mu, Allah ya tausaya mana. Na san da yawan mutane su idan kai magana akan abin da ya shafi wani malami, musamman mu da muke ɗariƙan Tijjaniya ko ɓangaren sufaye ko ɓangaren Ahlul Baiti, in ka faɗi wani abin alheri na wani malami sai ya zamanto wani abu kuma daban. Wai an fi son in za ka faɗi maganar wani malami ka soke shi ko kai wani abu. To mu kuma iya abin da aka koya mana, mu adalci aka koya mana. In mutum ya yi abu tsakanin shi da Allah ne, ba tsakanin mu da shi ba. Kowa muna kyautata mishi kyakkyawan zato, babu wanda mu a gurinmu muke munana mishi zato. Kwanakin baya da muke bayani akan Ƙadiriya, akwai muna karanta Anwaru Wajhika, akwai yan uwa da yawa waɗanda suka yi ta nuna kaman me zai sa a karanta ko kaza ko kaza da wasu maganganu ma dai iri-irin wannan. To amma ala ayi halin mu dama wannan dai bai damu mu, ba zai sa mu mu sanyin gwiwa mu abin nan ba. Yanzu kaman gidan Ƙadiriya, idan ka karanta Anwaru Wajhika, shin Anwaru Wajhika yaban Malam Nasiru Kabara ne ko yaban manzan Allah? Tunda yaban manzan Allah ne, karatun Anwaru Wajhika a iya fahimta ta ni daidai yake da ka karanta Ishiriniya, daidai yake da Wuturiya, daidai yake da Hamziya, daidai yake da duka waɗannan littafan da muke karantawa. Mu kowane lokaci abin da aka koya mana, mu yi ma ɗan uwa da wanda ba ɗan uwa ba adalci. Wannan kaga Malam, wannan wani littafi ne da Halifan Ƙadiriya Sheikh Qaribullah ya rubuta, Dauru Ɗariƙatul Ƙadiriyya fi raf'i mustawal lugatal arabiyya wa tarbiyya al-islamiyya fi garbi Ifriqiya. To iririn yanzu ba fa magana ma Nasir Kabara ake ba, ba ana magana shi Amirul Jeshi ba, ƴaƴan shi ne ke rubuta littafai da jikokin shi. To kaga ai adalci shine ka tabbatar da abin da Allah ya ba su. Allah ya ba su ilimi, bayan da za ka yi duk hasadaka, ka san ma Nasir Kabara malami ne, ka san kuma a gidan shi Allah ya ba iyalan shi ilimi. Kuma duk yadda mutum ya kai da Tijjaniya a yanzu, ban tsammanin da wanda zai iya ɗaga ma Shehu Ali Harazimi yatsa ba. In kana magana a gurin tasfiya ne, zahiri ka kalli mutum yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa hiyaru ibadullahi alladhina idza ru'u zikrullah, fiyayyin bayin Allah su ne waɗanda in an gansu ake tuna Allah. To da kaga Shehu Ali Harazimi, Allah zaka tuna. Shi in ya zo guri ma da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ake gane ya zo. Idan ana zaman karatun Ashafa a gidan Ƙadiriya, Shehu Ali Harazimi yana zuwa a mai shimfiɗa ya zauna ya saurara.
Ko da Malam Kabara ya daina yi da kanshi, ya sa ɗan shi yana yi, Shehu Ali Harazimi ya ci gaba da zuwa. To ka ko ga ya kamata mu mi koyi da shi. In ba alhairi ya gani a gidan ba, Shehu Ali Harazimi ba zai je ba. Dan shugaban ƙasa ma ya zo ya ƙi ganin shi. Sai ce shi ba abin da ya shafe shi da shugaban ƙasa. In wani abu ne na ƙasa ake nema a je a yi kaza, a yi kaza domin addu'a, amma ba wai shi dan ya samu ba. Saboda haka mu a gurinmu waɗannan bayan Allah kowane lokaci neman albarkar su muke yi, su Shehu Halilun da sauran magabata. To aka waɗanda suke raye a yanzu, abinda duk muka sani ko kuma muka gani wanda yake gaskiya akai aka tambaye mu za mu faɗa. Yawwa, amma wanda kuma zai yi surutu, in ma zagi ne, in ma aibatawa ne, to wala mu har zuciyarmu ba mu da lokacin zagin wani, ba mu da lokacin aibata wani, ba mu da lokacin ma da minti ɗaya mu ɓata gurin aibata wani. Mu a wurinmu asara ce babba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya kasance imani da Allah da ranar tashin alkiyama, to ko dai ya faɗi alhairi ko ya shiru. To shirin ma fa in ka kullaci wani abu Allah zai tambaye ka. Dan Allah ya ce ya alamu ha'inatul la'ayun wa ma to fi sudur. Saboda haka mu iya abin da zamu iya yi ma kowa shine abin da muka sani. Malami ko na musulmi ko na kirista muna son shi, muna girmama shi. Wanda shi ya ga wannan kaman a zagi ko aibata ko wani abu zai iya ji shi da Allah, mu ba ruwanmu. Amma mu dai abin da zamu iya yi kenan. Kuma wannan matsayar tamu mu ba za mu canza a kai ba, domin alhamdulillah duk abin da Allah ke yi ma bawa na arziki, wallahi alhamdulillah shukran lillahi Allah ya mana, mun gode. Ba ma neman wani ya bamu, ba ma neman wani ya so, ba ma neman wani ya ce a to ku zo a yi muku kaza, ba ma nema. Kowane malami za mu girmama shi ne a babin albarkar da muke gani a gurin shi na sunan shi malami, ko na musulmi ko wanda ba na musulmi ba. Domin ita addu'a na bayin Allah, da Allah ya tashi magana addu'a bai ce sai musulmi ba. Allah maɗaukakin sarki cewa ya wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan bayina suka tambaye ka game da ni, ya Rasulullahi, ka ce kusa kusa nake da su. Ujibu da awata da'in iza da ani. Ina ansar addu'a duk wanda ya yi addu'a, sharaɗi in ya roƙe ni. Falyasta jibuli, to ka gaya wa bayina su nemi yarda na ne, in ji Allah. To mu duk wani bawan Allah ko na musulmi ko na kirista muna girmama shi, muna mutunta shi, don mun san in yi addu'a Allah zai ansa. In ya ce Allah maka albarka, to za ta bi ka, mu haka muke so. Allah ya rafa maka asiri, za ta bi ka, mu haka muke so. Allah ya shirya zuri'a, za ta bi ka, za ta bi zuri'anka, mu haka muke so. Saboda haka mu kowane malami a kowace mazhaba, a kowane addini, daga kowane yanki ya zo, to mu alhamdulillahi namu ne. Za ku mu adalci tsakaninmu da Allah, tsakaninmu da shi. Saboda mu abin da aka koya mana shine mu sa littafi mu karantar, ba mu sa kujera mu faɗi wani abu saɓanin wannan ba. Allah ya datar da mu. Ina ganin da kila an fahimta ko akan maganar da muka yi. To alhamdulillah, to sai mu ci gaba da hadisin mu. Malam ya ce an Imamu Sadiq alaihi salam, mal'unun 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 man qala al-imanu qawlun bila amali. Imamu Ja'far Sadiq, amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, ko mun wuce nan? To haka ne, ma yadullu ala haqiqatil imani ne ko? Shedan biyu ne ashe, haka ne. Ma yadullu ala haqiqatil imani, abin da yake nuni game da haƙiƙar imani. Kamar yanda Bahaushe yana wata magana, yana cewa mai maɗi ke talla, mai zuma sai lasa. Idan ka ji ana koɗa abu, to ana so a san shi ne. Amma abin da aka riga aka san shi, shi ba a koɗa shi, shi ke sai da kanshi. Akwai wata siga da ake ce mata mai iyali. An ce su ba su taɓa yin talla ba. Su yi talla ba su taɓa yi ba. Ka siya ka sha ka ji kai da kanka za ka san eh wannan ya kamata ka sha ko wani abu makamancin haka. Yawwa. Haka nan akwai abin da yake na dole. Za ga mutane ba su cika yin tallan shi ba.
Yanzu Malam Muhammadu, tun da kake ganin signboard, ka taɓa ganin wani signboard an rubuta wani gidan mai sun yi signboard ka ringa siyan mai a gidan man su? Ka taɓa gani? Kai Anwar, ka taɓa gani diyawanka? Ba gidan man da zaka ji an ce ka zo gidan mai kaza ka siya. Saboda ai shi mai dole ne, in baka siya a gurin shi ba za ka siya a gurin wani. Yawwa, to saboda haka a nan malam yana mana magana akan haƙiƙatul imani. Shi imani yana da haƙiƙa. In imani ya shiga zuciya, to akwai alamomin shi da za su fito, za ka gane. Kamar yanda idan mutum bai da lafiya, za a iya gani a fuska, za a iya gani a jiki, za a iya ji a murya. Hakanan idan mutum imani ya shiga zuciyarsa, za ka iya ganewa. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake zuwa Akaba, wani gari a ƙasar Jordan, kasuwanci. Wata ran yana zaune sai wani ya zo yana shigowa inda manzon Allah yake zaune da duka sauran 'yan kasuwa. Ya zo yana zuwa ya kalli manzon Allah, ya kalli manzon Allah. Sai ya ce wa manzon Allah, "Anta rajulullah, kai mutumin Allah ne." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ƙoƙari, yana tawalu'u, yana son ya dai nuna tawalu a fili, amma mutumin yana, "Wallahi anta rajulullah, uqsimu billahi anta rajulullah." Ba Yahude ne kuma. Ya dinga rantsuwa cewa wallahi kai mutumin Allah ne. Saboda akwai waɗanda in ka gansu ba sai sun ce maka suna Allah ba ne. Maganarsu da abubuwan da suke da siffarsu za ta nuna maka haka. To haka idan mutum ya kai mugu, ya yi mugunta, ya yi mugunta, ya yi mugunta, ya kashe mutane, ya yi kaza, wallahi da ka gani sai ga fuskar shi babu annuri gabaki ɗaya. Allah ya cire ta. To a nan shi malam yana mana magana akan ma ya dullu, abin da ke nuni ala haƙiƙatil imani, akan haƙiƙar imani. Abin da ke nuni in kaga kaza, to akwai haƙiƙar imani a wannan gurin. Kuma shi imani dama dole sai ya zo da jarabawoyi daban-daban. Wasu su zo a jiki jarabawan, wasu su zo a tsakanin hudda da mutane, wasu abubuwa dai daban-daban. To sai ya kawo hadisi na farko, shine na 1319. An Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, salasun min al-imani, al-infaqu fil iqtari, wa bazlus salami lil alami, wal insafu min nafsika. Wannan hadisi ga shi dai sadara biyu ne, amma inda za a yi bayanin shi kila sai a yi shekaru ana yi ba a gama ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa salasun min al-iman, abu uku suna daga cikin imani. A cikin hadisan da muka karanta a baya, mun karanta hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ayatul munafiqu salasun, ko? Ayoyin munafiki guda uku ne. Iza hadasa kazaba, in yi magana yayi ƙarya. Wa iza wa'ada akhlafa, in yi alƙawari ya saba. Wa iza tumina hana, in an amince musu ya ha'inci. Kaga waɗancan alamomi ne na munafiki. To nan kuma sai manzon Allah ya ce ga abu uku kuma wanda yake waɗannan alamomi ne na mutum mai imani. In kaga mutum da waɗannan, to alama ne na mai imani. Haka nan kai kanka idan kana da waɗannan ɗabi'un, alama ne na kana da imani, kana cikin bracket ɗin masu imani. Na farko ya ce al'infaƙu fil iqtari, ciyarwa a lokacin da ake cikin wahala. A nan ba wai yana nufin kai kana cikin wahala ba, don wannan hadisin ya zo ne cikin Kanzul Ummal na Sheikh Al-Hindi wanda ya rubuta, ga shi can ko Kanzul Ummal. To a cikin shi wannan hadisin ya zo. Sharhin da mai hadisin ya kawo, wanda ya rubuta ya kawo, shine al'infaƙu, ciyarwa, fil iqtari, a lokacin talauci, ba ana nufin ga kai kanka kana talauci ba. A'a, lokacin da duniya ake cikin talauci, kamar yanzu, duk wanda a yanzu zai iya ciyarwa, to ka tabbaci haƙiƙa insha Allahu a kowane lokaci zai iya ciyarwa.
Dan babu, ana shiga halin babu. To mutumin da zai iya ɗaukar wani abu daga rumbunsa ya ce ga dami ɗaya ya baka, ko ga dami ɗaya ya baku, ko ga dami ɗaya a je a raba ko a kai baitul mali, to wannan alama ne na mai imani. Saboda haka a nan al'infaqu fil iqtari, ciyarwa a lokacin da ake cikin halin talauci, ba wai mutum ya ciyar shi yana matalauci ba. Ai matalauci yana da wahala iya ciyarwa tunda bai da ma abin ko balle ya ciyar. Amma wanda yake da shi kuma ana cikin halin babu, ana tattali, amma shi a lokacin kuma zai cije ya daure ya ɗauka ya bayar. Wannan alaman imani ne. Yanzu wanda da zai iya ba da ₦10,000, wani ba zai iya ba da ₦100 ba. To wanda zai a yanzu zai iya ƙurun ya ɗauka ya bayar, to lallai ya nuna akwai imani tare da shi. Allah ya sa mana cikin su. Wa bazlus salami, da yawan watsa sallama, yawan faɗin abin alhairi akan mutane. Kada mutum ya zama ba zai iya faɗin alhairi akan mutane ba. Kowane lokaci in za ka yi magana akan wani suka ne, to kar ka zama haka. Akwai wani da ya musulunta, ina ga yana cikin kamar Dala'ilin Nubuwa na Imam al-Baihaqi, na Imam Dala'ilin Nubuwa, ina tsammanin haka dai in ba na manta ba. Ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce ya zo ya musulunta. Bayan ya musulunta, manzon Allah ya tambaye shi daga ina kake, kamar yanzu a ce kai dan ina ne, sai mutum ya ce shi dan gari kaza, sai ya faɗi garinsu. Manzon Allah ya ce mushi, ya halayen tsofaffin garin? Ya ce akwai su da cin amana. Ce ya halayen matasan garin? Ya ce akwai su da jiji da kai. Ya halayen bayan garin? Ya ce a shugabannin garin? Ya ce akwai su da rashin tausayi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wai haka, tur da irin halinka. Duk ba su da wani aikin alheri, kawai sai wannan zaka faɗa. Waɗannan ka ce suna da mugunta, wannan ka ce suna jiji da kai, wannan ba wani alheri da zaka kalla nasu. Sai ce illa annahum, sai dai su ya rasulullahi, sai dai su suna kaza suna kaza, sai faɗi na alheri, suna ciyarwa, suna girman bako. Ce to me yasa ba za ka faɗi wannan ba, sai ka faɗi mummuna? Ya ce ba na ganin ka kana so ka sa kanka cikin lissafin mutanen ƙwarai, face kai kana so ka sa kanka cikin lissafin mutanen banza. Ka zamanto mai yawan faɗin alhairi, kada ka zamanto wanda baya faɗin alhairi. Akwai wani baba yake a gurinmu, Allah ya mishi rahama, ya rasu, Alhaji Baka Toshi. Ya ce daga cikin abin da Allah ya ba Shata wanda ya ɗaukaka shi, shi ne zai yi waƙa ya yabe ka, ya faɗi wani hali naka na ƙwarai, in kana son shi ko baka ba shi ko kwabo ba. To wannan yaban da yake yi, shi kuma Allah sai ya saka mishi da wani, sai ya jeho wani alkhairi daban. In kana yaban mutane da abubuwan alkhairi, to kana janyo ma kanka alkhairi ne. A cikin Nahjul Balaga akwai inda Imam Ali, amincin Allah su tabbata a gare shi, yake cewa daga cikin abin da suke yawan sanya wa mutum asara akwai yawan kushe wani abu na wani. In an yi magana wani ya siya keke, kai da Allah ƙyale shi da Allah, wannan ai kwama ce ka wannan ce keke da Allah, keken kaza, tayan ma kaza, siddin kaza kaza kaza, to ba a san haka. Wani ya siya keke, kwamar ce ka sani, amma sai ka ce madalla, Allah ya sa daga ita sai mashin. Madalla ka siya keke mai kyau, wani irin brand ne? A ce kaza ce, a rali ce, ya keke mai kyau ce, ai tana da kwari. To haka ake so ka zama, ba ka zama kowane lokaci ƙoƙarinka ka kushe wani ba. Kada ka zama haka, kada ka zama mai yawan kushe mutane. Saboda haka wannan yawaita sallama yana nufin mutum ya yawaita faɗin alkhairin mutane. Duk lokacin da ka zauna ka ambaci alkhairin da ka sani na mutum, saboda dukkanmu kowa na da aibi, kowa na da kuskure, kowa na da wani laifi nashi. To amma kowane lokaci Allah ya ba mu wani mataki. Matakin da Allah ya ba mu shine ya ce fa amma man saqulat mawazinahu da wa amma man haffat Mawazinahu. Wanda ma'aunin shi ya rinjaya, to dan aljanna ne. Wanda ma'aunin shi na alhairi ya raunana, to shine zai shiga cikin wuta. So da haka ka yawaita faɗin alhairi, shine ifsha'is salam, mutum ya ringa faɗin maganganu masu daɗi. Akwai wani hadisi yana cikin Biharul Anwar, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya je gaida Umaima. Kowa ya santa, sannan na ce a tarihin manzon Allah ba ta da lafiya. Sai manzon Allah yake ce mata, ya jiki, kaman ya sihan jiki ko ya jikin naki? Sai ta ce, wallahi ya Rasulullahi, na ji sauƙi fiye da yanda na samu sauƙi jiya da shekaran jiya. Ma'ana ta samu sauƙi sosai. Sai manzon Allah ya ce, Allah yana so ya warkar da ke a duniya ne da lahira. Wanda yake kiran sauƙi, yake kira ma kanshi sauƙi, yake neman wa kanshi sauƙi, to Allah na nufin shi da alkhairin duniya ne da alkhairin lahira. Saboda haka shi ya sanya yake da kyau mutum ya ringa yawaita faɗin abu na ƙwarai. Shi ya sanya zaka ga iyayenmu in ka idar da sallah, cewa ne ka yi sallah? Eh, ai na gama. Sai su buge maka baki, ba cewa an gama, na idar, dan zaka ci gaba. Idan abu ya ƙare, je ka ɗauko kaza, in ka je ka dawo ka ce ai babu, sai a buge maka baki. Ka je ka dawo sai ka ce ya ƙare, ya ce to je ka siyo, ko kuma in babanku ya dawo ka gaya mushi. To haka ake so. Saboda haka bazalus salami kenan, yawaita maganganun sallama, maganganun ƙwarai, maganganun kaza, haka ake so. Lil alami, kuma ga talikai ga baki ɗaya, ba wai sai ga wanda kake so ko ga na gaba da kai ba. Dan akwai yan eye service wanda a gabanka abin da za su faɗa daban, a bayan idanka abin da za su faɗa daban. Akwai wani lokaci da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an san dai abin da ya faru na hadisul ifk. To manzon Allah ya shiga cikin damuwa a lokacin saboda yanda abin ya faru. Amma kuma duk wanda manzon Allah ya magana, sai ya faɗa wa manzon Allah maganan alhairi akan matarsa Ummul Mu'minin Aisha, tunda shine ya fi shahara, mu tafi akan haka. Amma ko wasu da suke ganin cewa kaman ba ita Ummul Mu'minin Aisha ba ce, amma abin da ya fi shahara cewa Ummul Mu'minin Aisha ne. To saboda haka mu dora akan wannan. To lokacin manzon Allah duk wanda ya tambaya a kanta sai ya faɗi magana mai daɗi. Sai ya tambayi ita Umaima ɗin nan, ya ce wa Umaima, da Allah ya ɗabi'un Aisha kike gani akan maganan da ake faɗa ake yaɗawa a gari a kanta? Ta ce, to ya Rasulullahi, ni dai in dai laifinta kake so, ba ta da laifi da ya wuce abu guda biyu. Tana cikin tankaɗe ta tashi wani abu ya ɗauke mata hankali ta bari ya zama na cewa awakai ko kaji su zo su tsatsaga, shi ne laifinta, amma ni wannan ban ga wani laifinta ba. Sai manzon Allah ya ce, Allah ka sanya abin da mutane suke gaya mun haka suke faɗa a bayana. Ma'ana abin da ake faɗa a kan matar shin, to Allah ya sa a bayan shin ma haka ake faɗa. Ba ya zama an gaya mushi shi dan ai kwamfutin ɗin shi ya ji daɗi, amma a bayan idon shi a faɗi wani abu ba. Kaga kuma da Allah ya tashi sai ya wanke ta. Aka saukar da sumuni guda a Alƙur'ani. In ka duba da wuya ka sami ƙissa, wasu ma sun ce babu ƙissar kwata-kwata da sumuni ɗaya ya yi magana akan mutum ɗaya. Tun daga innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum har zuwa khutuwati shaitan, sumuni ɗaya ne, kuma duka yana magana akan batun hadisul ifikin nan ne. An jarabce ta, ta shiga kunci, ta shiga damuwa, amma sai Allah ya wanke ta da sumuni guda. Kaga wannan wata daraja ce daban. Kuma Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi, yana nan a cikin Bible. Wata ran yana tafiya sai ya ga wani kare, ce assalamu alaikum. Sai hawariya suka ce, annabin Allah, kare ne fa kake mai sallama? Sai ce, ai ni na riga na saba da sallama, duk da na ga inuwa inuwan mutum abin da zan fara mai sallama. So da haka da ya ga inuwa ba ruwan shi, kare ne mage ce sa ne kawai, da ya ga inuwa inuwa assalamu alaikum. Wata ran ya zo Annabi Isa, amincin Allah tabbata gare shi, ya ga wani mahaukaci akan bola, duk gashin shi ya nannaɗe yana tsince tsince. Annabi Isa ya sa aka kira wanzami, ya sa aka mai aski aka kyara shi, ya sa aka kawo abinci aka bashi ya ci, an mai wanka an kyara shi. Sai ya ce zai yi addu'a Allah ya warkar da shi.
Sai wani daga cikin hawariyawa ya ce, ya annabin Allah, wannan mahaukaci da ka gan shi akan bola, ai irinsu abinci kawai zaka ba su ka wuce ka ƙyale su. Sai ya dariya ya ce, da Allah ya so da ni da kai mu ne shi, da shi kuma shi ne ni ko shi ne kai. Da Allah ya jarabce shi da wannan lalura na hauka akan bola, ba na fi shi ba ne, ba ka fi shi ba ne, haka Allah ya so. In Allah ya so da fifikon sai ya dora akan shi, amma sai Allah mu ya ba mu hankali, ya ba mu lafiya, ya ba mu ikon taimakawa, to mu taimaka mishi. Wannan ita ce ɗabi'ar da ya kamata mu koya daga gurin annabawan Allah. Mutum ya zama mai yawaita sallama a kai. Akwai Sheikh Man Ɗahir Barbari, malami na, wata dan yake gaya min ce suna gaban Shehu Gibrima. Akwai wani mutum kullum in aka zo zai ce mai uwa a taya shi addu'a da Allah, Allah ya mallaka mai gida. Ran nan Shehu Gibrima a karama wadda Allah ya bashi, sai Shehu Gibrima ya ce a je a nemo gida. Aka je aka nemo gida. Yawanci in ya zo Kano yakan ɗan yi kwana 5, 6, 10 haka da ya koma. To ya zo Kano, a Kano ne. Sai ya ce a je a nemo gida guda kaza. Aka je aka nemo gida. Wannan ya zo gurin Shehu Gibrima da sauran almajirai. Sai Shehu Gibrima ya ce mushi, to su shi yana daga cikin wanda Shehu Gibrima ke so ya siya ma gida. Kama a ce mutum tara shi na 10. Sai Shehu Gibrima ya mai magana wani ya ce wannan gidan da aka siya ɗaya daga ciki na wane ne. Sai ya dariya ya ce Shehu kenan. Ya ce Shehu yanzu ka siya ma wane gida? Mutumin da ya cika kaza zai faɗi wata magana mara alhairi a kan shi. Sai Shehu Gibrima ya ɓata rai. Ya ce mishi ku kuke kora arzikinku. Allah zai gunguro arziki gashi ka ansa, amma sai ka kora wannan arzikin naka. Ya ce gidajen nan da na siya kana daga cikin wanda zan ba. Menene naka naka soki wani cewa ya cika kaza, ya yi kaza, ya yi kaza? Shehu Gibrima ya ce ba domin manzon Allah bai niyyar abu na alheri ya fasa ba, da na fasa baka. Ya ce amma duk da haka a bashi wanda ya fi adana a cikin gidajen, wanda suka fi kyan a ba sauran, shi a bashi wannan ɗan ƙaramin, saboda ya nuna mai illar ka kushe wani. Yana da kyau ka yawaita yaɗa maganganu na alkhairi akan mutum. An gane Hausan? Allah ya datar da mu. Sai na ƙarshe, wal insafu min nafsika. Sannan kuma ya zamanto akwai al insaf. Insaf shine abin da Bature ke kira da suna fairness, watan ya wuce justice. In an ce justice, adalci kawai, amma adalcin da ka san haka ne kawai wanda za ka faɗa a kan shin ko bai da wannan, ko misali kuna da wani rashin jituwa ko kuna da wani bambancin fahimta, amma ka danna wannan bambancin fahimtar ka faɗi gaskiya a kansa. Al'insaf kenan. Shi ya sanya a cikin littafin da ake karantawa yanzu a Hausa akwai Al'insaf wanda Ayatullahi Ja'far Subhani ya rubuta. Al'insaf fi ma damu alaihi khilaf, duk abin da aka daɗe ana saɓani to shi ya ɗauka ya adalci a mazhaban ahlul baita da sauran mazahib, sai ya muƙarana ya bayani. Mujalladi 3 ne, yana da muhimmanci. Saboda haka ka zamanto mai adalci daga kanka, kada ka zamanto mara adalci daga kanka. Adalci, idan mutum zai yi adalci to ba zai yi adalci domin ya samu sakamako ba ne, zai yi adalci don adalcin shi ne daidai. Idilu huwa aqrabu littaqwa. Kai ku yi adalci shine yafi kusa da tsoron Allah. Yanzu in muka kalli abin da ke faruwa a ƙasa, saboda Allah, adalci shugabanni suke wa mutane? A satin da ya wuce aka yi magana, shugaban ƙasa ya ba da umarni a ƙara kuɗin jarabawar NECO. NECO ɗin nan, waɗanda suka ƙirƙiro ta ba mutane suka zaɓe su ba, juyin mulki suka yi, suka sai da ransu. Babangida ya ƙirƙiro NECO, ya kafa kwamiti da Professor Okoro da Professor Babatunde Fafunwa da Professor Ango Abdullahi da Professor Jibril Aminu da Professor Munzali Jibrin. Ya haɗa su ya yi kwamiti, Ya ce a nemo mafita daga wata hukuma da ake jarabawa a baya, NBEM, National Board for Examination for Educational Measurement sunanta kenan a lokacin. Ya ce to a nemo wani abu da ita wannan hukumar za a sauƙaƙa ta, a faɗaɗa ta. Waɗannan professors ɗin suka je suka zauna, suka fito da tsarin ya kamata a ƙirƙiro NECO. Sai ya ƙirƙiro NECO da decree number 69 da decree number 70 of 1993 ko 92, na manta. Babangida da ya ƙirƙiro NECO, ya ƙirƙiro ta fa a babin sai da ran shi ne. Juyin mulki, in ka shirya juyin mulki, ko kai nasara ka samu jin daɗi, ko ka kai nasara a kashe ka. Juyin mulki ya shirya, ya samu nasara, ya hau mulki, amma kuma ya ƙirƙiro NECO domin a sauƙaƙawa mutane. To yau sai a ce kuma wanda shi kuma mutane ne suka zaɓe shi, mutane ne suka ba shi ƙuri'a, ana biyan kuɗin jarabawa 27,000, a ce an mai da shi 50,000. Akwai adalci? Akwai tunani? Akwai kyautatawa? Lokacin da aka ƙirƙiro wannan da NBTE da ita NECO, lokaci da aka ƙirƙiro su, ina ga NECO ita ce decree number 69, NBTE ita ce decree number 70. Yasa aka ƙirƙiro su a kan ita NECO, National Examination Council ko ita ce NECO, ita kuma NBTE ita ce National Board, haka ne, National Board ko for Business and Technical Education, ita ce haka ne NBTE. Yasa aka ƙirƙiro su. Bayan an yi wannan, again suka ƙara ba shi shawara, Teachers College yanzu mutane da yawa ba a son zuwa, to gwamma ƙirƙiro hukumar da za ta lura da hukumomin ko makarantun ilimi. Sai ya ƙirƙiro decree number 19 of 1989 nake tsammani, shine wanda aka ƙirƙiro. Haka ne, akwai wani professor Lasa, shi yasa ya zama executive secretary na farko na ita NCCE. Decree number 13 of 1989 aka ƙirƙiro National Commission for Colleges of Education. To yanzu a ce waɗanda ba a zaɓe su ba, bayan ba a zaɓe su ba ransu suka siyar, suka yi juyin mulki, suka samu nasara, suka ƙirƙiro abin alheri, sai a ce shugabanni na siyasa waɗanda al'umma suka zaɓe su kuma a ce su ne za su ƙara kuɗin jarabawa. Akwai uban da albashin shi bai kai 50,000 ɗin ba, kuma yana da 'ya'ya biyu ko uku ko huɗu. An ce kuma yanzu yaran shi in za su yi jarabawa sai an biya naira 50,000. Don Allah, wannan wani irin rashin tunani ne da rashin godiyar Allah da rashin dattako? Kuma a haka ana ɗaukar maƙudan kuɗaɗe ana ba shugabannin ƙananan hukumomi suna sacewa, suna ɓannatar da shi. A bana yaran da suka yi JAMB, mutum miliyan 1 da dubu, ba JAMB ba, afwan, suka yi NECO, mutum miliyan 1.300 da wani abu. Kuɗin da ake ba shugabannin ƙananan hukumomi suna sacewa, kuma ana biyan haraji, mai keke napep sai ya biya, mai mashin sai ya biya. Da shugaban ƙasa zai cire naira miliyan 5 a cikin kowane wata daga kowace ƙaramar hukuma, za a sami kuɗin da za a biya ma kowane yaro NECO da WAEC. Don Allah, da a cire wannan miliyan 5 a biya ma yara NECO da WAEC kyauta, da a ba wasu azzaluman barayi da sunan shugabannin ƙananan hukumomi su sace, wanne ya fi wa mutum amfani? Wanne ya fi mana amfani? Ana ba su kuɗi miliyan 100 kaza. Akwai jihar da jami'an EFCC suka bincika suka tabbatar shugabannin ƙananan hukumomin jihar suka buɗe adashi duk wata miliyan 5. Duk wata da an kawo kuɗin gwamnati miliyan 5 zai aje. A shekara yana da miliyan 60. To.
Kila a samu ma masu miliyan 10. To yanzu saboda Allah, da a ce a yi wancan, kai in ma an so, hatta kuɗin katin asibiti wallahi ana iya cirewa daga ƙananan hukumomi. Don rahoton da World Health Organization ta bayar akan malaria a wannan shekara, cewa kullum mutanen da suke zuwa ganin likita, sababbin zuwa asibiti a Najeriya, suna kaiwa kamar tsakanin 190,000 zuwa 500,000 da wani abu. To ba su 600,000, irin wanda bai da kati zai je asibiti ya ga likita ya bada. 5,000 da ake bayarwa a ga likita, ko 4,000 ko 3,000 ko 2,000, a cikin kuɗin ƙananan hukumomin da ake ba wasu fitsararru na sacewa, wallahi za a iya cire miliyan 10 10 duk wata a biya ma yara NECO, a biya musu WAEC, a biya kuɗin ganin likita cikin sauƙi. Akwai sanda wata daga cikin matana za ta haihu, mun je asibiti wurin kamar ƙarfe sha wurin ɗaya da wani abu ma na dare. Duk abin da ake buƙata muna da shi. Sai ga ta fito da sauri tana neman ina ne za ta je ta samu abin da za a cire ma jariri majina in hancin shi ya toshe ɗin nan. Babu shi a asibitin, ba kemis ɗin da yake a buɗe, kuma in hancin ya ci gaba da toshewa haka ana yi manually zai iya rasuwa. To Allah ya samu muna da shi, muka taimaka muka bada. To yanzu in irin wannan a waɗannan kuɗaɗen an yi providing waɗannan abubuwan, don Allah bai fi mana amfani ba akan wannan abu a ba wasu kawai su sace? To irin wannan ne an yi magana sai ya zama an yi laifi. Don me za ka faɗa? Don me za a ce ana zalunci? Zalunci ake yi iri-iri, ba ɓoye ba. Gwamma a ɗauki kuɗin nan a biya ma yara kuɗin jarabawa maimakon a ba wasu fitsararru azzalumai su sace su kuma cutar da mutane. Atikun nan da ake zagi, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, Wazirin Adamawa, lokacin da ya zama mataimakin shugaban ƙasa 1999 September, sun hau a ne ko? June, July, August, September, wata 4. Obasanjo ya kira shi ce mai, "To ku ne yan arewa, ku ne na ga kowane lokaci kuke zakewa akan abu. Yanzu to ga ETF, Education Tax Fund, ita ce ETF. Babangida ya kafa ta da decree number 7 of 1993. Duk Babangida ya kafa su. Ya kira shi ce, "To yanzu kai a matsayinka na mataimakin shugaban ƙasa Atiku, ina son in gyara tsarin ETF," ita ce ta koma TETFund. "Me za ka kawo na shawara yadda za a yi aiki a jami'o'i da colleges of education da polytechnics?" Ya ce, "Ranka ɗaya, abu na farko dai a samu shugaba na ƙwarai. Wa za a ba?" Ya ce, "A je a nemo, a bani lokaci." Aka ba shi lokaci, ya kawo Malam Mustapha Jaji, ya rasu yanzu. Shi aka ba ya riƙe ETF tun daga wannan 99 din har ina ganin zuwa wurin 2000 ko an wani abu. Shi Atikun da ake zagi shi ya kawo wannan ET, ya kawo wannan Malam Mustapha Jaji. Aka fara aka dinga gine-gine a ko ina ka je yanzu, in ka shiga ko nan ERC ka je, ginin ETF nawa za ka gani, ginin TETFund nawa za ka gani? Shin wannan alheri ne ko ba alheri ba? To amma yanzu yaron da ya kai ya yi ƙoƙari, ya yi tunani, ya yi karatu, ya hana kan shi bacci, baban shi ya kasa biya mai kuɗin NECO, in kasance shi a shaye-shaye, laifin shi ne? Ba kowa zai iya daurewa ya ce shikenan ya haƙura, bari ya je wani abu ba. Wani kawai damuwa sai ta kama shi ya shiga halin da ba nashi ba. To kuma wallahi duk yaron da aka samu ya shiga hali na shaye-shaye ko na fanɗarewa sanadiyar wannan ƙarin kuɗin da aka yi, billahi lazi la ilaha illa huwa, daga shugaban ƙasa har 'yan majalisar tarayya da su sanatoci da reps da duka wakilan da muke da su da za su iya magana, wallahi sai sun ansa magana a gaban Allah. Wallahi da laifinsu, kuma Allah ba zai ƙyale su ba. Don wannan ana so yara suna fita daga makaranta ma yanzu iyaye ba su iya biya. To ina ga wannan ƙarin da aka yi? Wannan dole ne mai magana a kai. Ba muna tare da wane, mun san wane wane mutumin mu, duk ba wannan. Wannan magana ne na al'ummar ƙasa. Ba muna yi don kanmu ba ne. Wallahi alhamdulillahi, in ana biyan NECO miliyan 1 Alhamdulillahi, duka yara zan iya biya musu. Amma in ni ina da shi ko ina da hanya ko ina da dama, to biliyan nawa ake asara a banza akan a taimaki yaran da ba su wuce miliyan 1 da wani abu ba? So da haka dole su za a kalla a yi magana a kai. In zan iya biya mana, ba zan iya biya ma kowa ba. Kuma ƙasan nan da arzikin nan, to don me za a ce ba za a yi abin da ya kamata ba? Wallahi dole sai mun yi magana a kai. Kuma wannan zalunci ne. Ba wai a ce an dakatar ba, dan na ga ɗazu BBC sun ce wai an dakatar. To ba dakatarwa muke so ba, a soke. Kuma jarabawa WAEC da NECO ya kamata in aka yi wanda ya ci, gwamnati ta biya mishi kyauta. Abin da ya kamata kenan. Makarfi yana gwamna, har wanda suke jami'a yana bin su ya ba su scholarship 7,000 7,000. Ran nan barista Malam Sani na Magumi, dan gidan Alarama Malam Musa, yake gaya mu duk wata ana ba su 7,000 7,000 a matsayin allowance ɗinsu. To don yanzu ba za a yi ba? A yanzu an kuma samun kuɗi ko? To mu dole sai mun yi magana a kai. Wurin kwato yaran nan na Ibadan shekaran jiya ne ko jiya ne, sai da aka kashe soja 40. To in ba Najeriya mu sun mai da mu ba mu san abin da muke ba. An zo an tara wasu wai sunansu ministoci ko 'yan majalisar wakilai ko 'yan majalisar sanatoci, ana ba su miliyoyin kuɗaɗe, yara suna mutuwa. Akwai wanda naga an binne a ko Ilorin ne ko ina ne, wani matashi, ina ganin kaman kaftin ne. Baban shi ya ce, "Is our last hope, we have finished." Ya ce shi ne hope ɗinmu, shi ne madogaranmu na ƙarshe, yanzu mun riga mun gama. An kashe shi a jiya. Kuɗin da za a ba da na pension ɗin shi ko na kaza ɗin shi da ya tara, wallahi iyalan shi sai sun yi da gaske. Wace irin ƙasa ce wannan? Soja 40, ba ma a maganar kwata-kwata. Sojojinmu wallahi iya ƙoƙarin da suke da wahalar da suke sha cikin haɗari. Bindigar wai ɗan sanda ana mata walda, saboda Allah. Amma idan za a yi primary election na wata jam'iyya, ka ga sojojin da ake tarawa da 'yan sanda da 'yan waye da 'yan waye. Wannan wani irin adalci ne? Sojojin nan ya kamata a ce a Najeriya soja albashin shi ya fara daga irin 250,000 zuwa sama ne, amma cikin wahala suke. A kai su wurin da ba a kula da su, ba network, ba kaza ba kaza. Wannan wani irin ƙasa ne? Yanzu sojoji ne suka yi ƙoƙari suka yi kutse suka kashe wani Kacalla Yalo ko? Ya kamata yanzu sojojin da suka yi wannan kutsen suka kashe wannan Kacalla Yalo ɗin da ya addabi mutanen gurin yankin shi, ya kamata a ce an ba su lambar girma ta ƙasa, an ba su kuɗaɗe, an ba su gidaje, an ba su kaza, an ba su kaza. Amma ba za a yi ba. Amma yan ƙwallon suka je suka gama buge-bugensu suka dawo, suna da kulob, suna da biliyoyin kuɗi, amma sai a ce an ba su lambar girma ta ƙasa, an ba su fili ko gida a Abuja, an musu kaza, an musu kaza, an sa ma wani layi a Abuja sunansu. Amma su waɗannan sojojin, tun wanda suka kashe Buharin Daji har zuwa yanzu, babu wanda za ka ɗaga ka ce gwamnati ta mushi wani abu gwaggwaɓa. Ya kamata in mutum na kaftin ya wannan, a ce ya tsallake maganar mejo ma, automatically kawai ya zama mejo, sai dai kuma ya nemi laftanar kanal. In yana laftanar kanal, a ce sai dai ya nemi kanal. Wannan shine za a yi motivating ɗinsu. A education haka ake cewa ana yin motivating ɗin mutum don wani ya gani ya kwaikwaya. Wannan gaskiya zalunci ne. Ya kamata mu san abin da yake mana ciwo, ba mu tsaya wai muna sukan wani ɓangare ko muna wani abu irin waɗannan ba. Abin da ya damu ƙasan ya dame mu gaba ɗaya, shi ya kamata mu magana a kai. Sai hadisi na gaba, hadisi na 1320. Anhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: inna li kulli shay'in haqiqatan ko kuma haqiqatun, wa ma balaga abdun haqiqatal imani hatta alama anna ma asabahu lam yakun li yukhti'ahu wa ma akhta'ahu lam yakun li yusibahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, wannan kaga kaman yana fassara kullan yusibana ne. Allah ya ce dama, ya Rasulullah, ka gaya musu ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana. Abin duk da kaga ya same ka, to Allah ya rubuta maka ne. Abin da duk kaga bai same ka ba, dama Allah bai rubuta zai same ka ba. Ku Shine manzon Allah yake cewa inna li kulli shay'in haqiqa, dukkan komai haqiqatun, yana da haƙiƙa ko ƙololuwa. Komai akwai haƙiƙarsa ko akwai ƙololuwarsa. Sai ya ce wa ma balaga abdun haqiqatal iman, bawa baya isa ƙololuwar imani hatta ya alama annama asabahu lam yakul yahdahu, har sai ya yadda, ya san, ya tabbatar abin da duk ya same shi ba zai kauce mishi ba. Wa ma ahdahu, abin da ya kauce mishi ko ya kuskure mishi, lam yakul li yusibahu, ba zai same shi ba. Ya kamata 'yan siyasa su san wannan. Duk abin da kaga ya same ka, to Allah ya kaddara sai ya same ka. Abin da ba zai same ka ba, wallahi ba zai taɓa samun ka ba. Su yi wa mutane adalci, ba wai su ta siyasa da rayukan mutane ba. Jiya na fita da daddare na je aski, na bi ta gurin Agwaro. Ka san jiya an daɗe ana ruwa. Wallahi abin ya bani mamaki yadda na ga gada Agwaro. Yara suna cewa gada mai fitsari. Ban tabbatar ba sai jiya da na gani. To jiya fitsarin ma da na ga gada Agwaro tana yi, fitsarin kwance ne. Ka san gwamma fitsari ai normal ko? Tunda zaka je ne ka yi inda kake so, ka yi, ka yi tsarki ka tashi. To wannan gada fitsarin kwance take yi. Da Agwara da Ƙofar Doka. Ya kamata mai girma gwamna ya kalli gadar Agwara da Ƙofar Doka da idan rahama da idan basira. Sani Sabulu a wata waƙa yana cewa da Kano da Kaduna da Zaria, ya ce duka Kano ma'agabansu amma wajena. Ma'ana dukkan Kano da girman Kano, da dukkan Kaduna da girman Kaduna, da duk ci gaban Zaria, ma'aikatun ilimi da komai, ya ce to shi ƙauyensa Kano ma ita tafi su amma a gurin shi. To ni a matsayina na ɗan Zaria, musamman kuma a matsayina na ɗan Tudun Wada, ni a gurina sai na ce da Lagos da Abuja da Kano ɗin, to ni dukansu Tudun Wada a gabansu amma gurina. Wannan gada ta Ƙofar Doka da gada Agwaro, abu na farko ma da ya kamata gwamnati ta yi, na ya kamata wannan gadan ma a rushe su ne. Domin aikin da aka yi magadojin nan ba aiki mai muhimmanci ba, ba aiki mai inganci ba. In an ci gaba da su a haka, wata rikitowa za su yi, Allah ya sauke, la sama Allah. Mu gwamma a cire su a mai da ita roundabout, kowa ya zo ya wuce cikin kwanciyar hankali ya fi. Amma gada in an yi ruwa, in zaka shiga kamar zaka je tsunami. Mutum yana cikin tashin hankali, in mai mashin ne, in mai keke ne, in mai mota ne ma, in ba mai tudu ba, in ya zo ruwa na iya shiga mai injin. Ya kamata a ce an gama waɗannan gadojin maimakon ayyukan da ake yi sababbi a wani guri. Duk wani mahaluki da ke Zaria, ƙaramar hukumar Zaria, wannan gadar ta Ƙofar Doka da ta Agwara ta shafe shi. Kuma yin ta da gama su ya fi mai amfani akan aje ana wasu tituna a cikin unguwa. Wannan ita ce maganar gaskiya. Amma wanda bai san gaskiya zai ji mun yi suka ko? To mu mun faɗa. Amma ya kamata a kalli gadojin nan a gama, maimakon a ringa yin wasu, maimakon a fara wasu tituna. In wasu aka ba kuɗin ba su yi ba ko wani abu, gwamnati tana da faɗi, a ɗauki wani abu a gama wannan, su waɗancan a bincike su, a anshi abin da aka ba su ba su yi aiki ba. Ba shi kenan ba. Yanzu Malam Muhammadu, in matarka za ta yi tuwo sai tuwon ya ɗanye ba zai ciwu ba, sai ka ce shi kenan yanzu yara ba za a ci abinci ba? Sai a haƙura da wannan da ya ɗanyen, sai a sake talga wani, a sake tuƙa wani domin a ci. To mu a gama mana gadar Ƙofar Doka, a gama mana ta Agwaro. Abin da ya sa ko muka yi magana a nan, mai girma gwamna ya sani ba suka muka yi ba. Waɗanda da yawa ya kamata suna tare da shi a gwamnatance ba sa gaya mishi gaskiyar abin da ke faruwa. To mu za mu gaya mishi gaskiya, domin kuma ya zama na kusa da shi, in sun ji wanda suke son gaskiyan, su san mai da saƙon. Manzon Allah ya ce daga cikin waɗanda za a musu inuwa ran tashin alkiyama, ranar da ba inuwa sai ta Allah, akwai wanda ya faɗi kalmar gaskiya a gaban shugaba, ko da shugaban ba mai adalci ba ne. Balle shi da muke kyautata tsammani kuma muke ganin abubuwa da yawa da yake kamanta adalci. To ya kamata gwamna ya sani, mu dai Ƙofar Doka da Agwaro a kalle su, a gyara, a yi mana, a cire ma gadan, mu mun yadda a maida ita roundabout kamar da.
Amma yanda wurin nan yake ƙara cakuɗewa, yake ƙara irin wannan, Allah ya sauke randa wani abu mara kyau zai faɗi. Allah ya sauke. To mu tsaya anan kawai ko? Insha Allah sai mu tashi insha Allah akan shafi na gaba. Abinda muka yi daidai a karatun mu, Allah ya ba mu ladan shi. Abinda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal hatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allah, muna roƙonka don tsarkin ikonka, don tsarkin mulkinka, don sunayenka tsarkaka. Duk waɗanda suke da hannu a zaluncin da ke faruwa a ƙasar nan, Allah ka san su, Allah mun baka da su. Kai ka san yadda za ka yi da su, kuma Allah muna roƙonka ka kawo mana kyakkyawan mafita. Yan uwanmu da suke cikin bala'i da musiba na 'yan ta'addan daji, Allah ka fitar da su, Allah ka kuɓutar da su, Allah ka musanya musu da mafi alkhairi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ajib du'ana. Alhamdulillah. Amin, amin.